Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da fitattun taurarin fina-finai, tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni, mawaƙa da makaɗa, masu ɗaukar hoto da masu tace hoto, da ma dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Sunana Zubairu M. Balannaji. Kuma a yau mun samu damar gayyato muku wani matashin jarumi wanda tauraronsa ke tsaka da haskawa a halin yanzu, wato SB Jakara. SB Jakara, barka da zuwa.
To, barkanka dai.
Ya aka yi ka tsinci kanka a masana'antar Kannywood, kuma a wace shekara ka fara harkar fim?
Dan kan ɗebo ma sama da faɗi, ba zan iya kawo shekarar da na fara harkar fim ba. Amma shi harkar fim kusan gadar sama ne. Abin da ya sa na ce ma gadar sa ne, za a ce babban wa magajin uba. Kowa ya san sunan Najashi SB Jakara in dai a Kannywood kake, wasu kuma suna ce masa Baba Naja. Na san kai kanka duk da ɗan jarida ne kai, kuma kana shigowa harkar Kannywood, gashi ma kana kiran taurari, ka san waye Baba Naja, wanda aka fi sani da Najashi SB Jakara. Wannan gaskiya mu'amalarsa da mutane ce ta dinga burge ni har na fara bin kyamaraman. Tun fa a ɗan dago na fara bin kyamaraman. Daga nan ina bi a sa na a dai nan a ɗan kushe nan, a ce ba zan iya ba, can a ce ba zan iya ba. In zo ina ɗan yi masa kuka, shi ainihin Najashi SB Jakara yana cewa ka bari ka gama karatu. Dan tun kan gama ma sakandare, ban ma shiga sakandare lokacin JS1 zan shiga. Ya ce ka bari ka gama sakandare. Ana ta dai haka ana haka har na zo na gama sakandare. Rana ɗaya ya ce zan kai ka gun wani Ismail da yake opposite gate ɗin BUK, hanyar da za ka yi sabuwar ƙofa.
Ismail Khalil?
Yawwa. Ya ce to za a yankan ma fom ɗin sanso. Na ce to ba matsala. Aka yankan mun fom ɗin sanso. Ina jin fom ɗin sanson da aka yankan mun, na manta wani shugaba ne a lokacin.
A lokacin da ka shigo masana'antar, da wane irin aiki ka fara? Da cameraman ɗin ka fara ko acting ko da producing ko da me ka fara dai?
Da cameraman na fara. Amma ban fita na yi aiki standard ba, aka dinga bani ina yin kamar bayan fage. Da wata 'yar ƙaramar kyamara ce, Canon ce ko Sony, na dai manta. Daga lokacin dai gaba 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 na ce wannan abun ba zai ma yiwu ba. Sai na fara ta yanda za in koyi directing ɗin fim. Sai na ga zai fiye min sauƙi. Na ce to bari in fara bin comedy mana. Na fara bin su Ɗan Auta. Na fara bin su Daushe. Daga nan dai in mun tafi kai ta zama ba abin da za ka yi. Wani zubin ma ko kallon ka ba za a yi ballantana a baka abinci, tunda ba a san gunwa ka zo ba. Kawai dai ka biyo kai ayari. Ka san da an taho da yawa za a ce wancan ya taho daga ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, za ku tafi wurin aiki tare.
Ya zuwa yanzu fina-finai nawa ka shirya kuma fina-finai nawa ka fito a ciki? Sannan ka faɗa mana iya adadin ayyukan da kake a industry, misali kana producing, kana acting, akwai wasu abubuwan da kake bayan waɗannan ko kuma iya ayyukan da kake kenan?
Ma'ana iya aikin da nake ko kuma a'a har acting ɗin da nake, abubuwan da nake ciki?
Gaba ɗaya, ni na san kana acting, na san kana producing.
Na'am.
So ban sani ba ko akwai wasu ayyukan da kake bayan waɗannan a masana'antar.
To, ina directing, ina producing, ina acting ɗin kaina, sannan na ga dama zan fita in comedy kaina don in ɗora a YouTube ɗina.
Zuwa yanzu daga farawarka fina-finai nawa ka fito a ciki, kuma guda nawa ka shirya, guda nawa ka ba da directing, sai ka ba mu misalai da sunayensu.
To, na ba da umarnin wani fim Wata Tafiya na kamfanin wannan Usaini Musical Studio. Sannan na ba da umarnin wani aiki, Safina, wannan nawa ne na kaina. Sannan na ba da umarnin Goman Ƙarshe, shi ma wannan na ne na kaina. Sannan na yi producing ɗin aikina na kwana-kwanan nan, Ɗan Lele.
Fina-finan da ka fito a ciki fa guda nawa ne? Ka ba mu sunayensu.
Kai, da yawa fa, sai dai in ɗan faɗi kamar huɗu ko uku zuwa ciki a taƙaice. Na ɗaya akwai Zafofula, wanda na yi shi an ban character sosai a cikinsa, wanda na ji daɗin character nan da aka bani, wadda na zamto kamar dai na dai sarauta ne fim ɗin, shine Kantakili. Sannan Zamen na Biyu a Duniya season 10, wanda na samu dama na ɗan ƙara yin suna aikin nan, shi ma na ji daɗi. Sai na uku aiki na na kaina, Safina, sai Kantakili kai, sai Ɗan Lilan nan, sai kuma Iyalina da ake ɗorawa a Arewa 24. Sannan akwai Mai Kuɗin Ƙauye, fim ɗin Ayatul Lahi ta Gani, wanda Boshoshi ya taka aiki a cikin fim ɗin.
Ya taka rawa dai.
Yawwa, taka rawar gani. Akwai kuma wannan fim ɗin
Riƙe.
Sirkan Zamani na Ɗan Ƙuda Kabo.
A cikin fina-finan da kai gaba ɗaya, wanne ka fi so?
To ai ni kowanne ina so.
To, mutane suna yi maka kallon mai yawan rigima. Ana ganin kana yawan rigingimu da abokan aikinka da waɗanda kake tare da su. Me yake jawo haka?
Ni a ƙanƙin kaina, wannan abin da yake faruwa ba rigima ba ce ba. Ni har ga Allah, idan mun fito aiki, kawai aiki muka fito. Yau kai ne, amma misali da kaina, na zuba kuɗina na zo zan fito aiki, ko kuma abokina wanda ya yarda da ni ya zuba kuɗi ya fito aiki, ya kira na ya roki alfarma, wani da kai a aikin nan, sannan ka tsaya mun aikin nan. To ba zai yiwu in ga crew ko artist sun zo ko washe rawalansa yake, saboda bai san wahalar da aka zuba a wannan kuɗin ba da sauransu. Ana wani zo mai aiki, jarumi bai kai jarumi ba amma ya dinga jin kansa, jaruma ba ta kai jaruma ba ta dinga jin kanta, saboda ba su suka zuba kuɗin su aiki ba, su zo suna abin da suka ga dama. Wani ma bai fiye sin ɗaya ba, azahar tana yi ko ƙarfe 1, a ba mu abinci, a ba mu abinci, yunwa muke ji. To wannan abin gaskiya yana yawan ɓata min rai. Ko kuma mutum ya zo da yarinya gurin location ɗinka ya tubure don yana kallon abokinka ne, sai ka sa ta aiki. In ya tubure ka sa tan nan, ba zai ma alfarma ya tafi da ita ba, shi kansa in ya ɗau kuɗi a jikinsa ya bata wannan alfarma ya ma nema sauƙi. Amma sai dinga iyo ya ka yarinya baka sallame ta ba, ba ba ta kuɗi ba, daga haka sai a dinga aibata ka. To faɗa min me laifi a nan?
To, A gaɓan nan da ka yi magana na sallama, jarumai musamman sababbi suna yawan kuka da ku furodusoshi da daraktoci akan ba kwa biyan su, wanda an yi hira da wata jaruma a Mama Tambaya a wata kafar sadarwa, ta yi magana cewa ana biyan su 2,000, 3,000, wanda ku kuma yawanci me za ka ce akan haka? Shin 2,000, 3,000 kuke biyan su da gaske, ko kuma wasu ma ba kwa sallamar tasu, ko kuma ya abin yake?
Wannan fa ta ɗauko muku labarin 1997 fa ta zo ta ba duniya fa, amma ba haka ba ne ba. Kamar kai ne ka bata 50,000, wannan ya bata 20,000, wannan 30,000, sai kawai ta zo ta yi aiki, wani tsautsayi ya ce in gwa 2,000 ki hau abin hawa, zan zo har gida zan sallame ki. Sai kawai ta maida abin, ka san rikicin tsofaffi, ai 2,000 ya bani bai sallaman aiki na ba. Ta zo ta tada hazo, ita kuma Kannywood mun faɗa har duniya ta naɗe, Kannywood kullum a cikin rigima za ta ƙare.
Me yake jawo haka?
To yanzu ba social media ya fito TikTok ba? Jarumin TikTok kawai sai ya zo don yana fomin, kawai sai ya haɗa location ya ce ya fita ya aikin fim, kuma ya dinga tutiyar ɗan Kannywood ne shi, bai da sanso, bai da ID card, bai da rijistar shaidar ɗan zama fim, ba wani producer da ya zo ya kalla wannan script ɗinsa ya gani ya tantance mai, kuma sai ka ce ka zama ɗan Kannywood. Sai kawai abu ya faru, ko dama can ya zo ya hoto da jarumin nan da wannan producer da wannan daraktan, sai kawai ya dinga cewa ai ɗan fim ne shi da sauransu, ya zo fasta ya haɗa da jarumai alhalin babu su a fim ɗin.
To kai kana ganin laifin 'yan TikTok kenan da suke shirya fim ɗin kansu? Kowa yana da abin da yake so a ransa. Ai suna sha'awar fim ɗin ne, shi yasa ba su samu dama ba, ƙila suka samu damar TikTok suke yi, wanda da wayarsu suke da datar su suke yi. So me matsala a nan?
Ƙarya suke, sun samu dama. Ƙofar shi mai girma shugaban tace fina-finai, wato Abba Almustapha na yanzu, ƙofarsa a buɗe take ga duk wanda zai je ya rijista. In kuma rijistar cikakken jarumi kake so, akwai Alasan Kwalli yana fana, akwai ofishin Tijjani Asasa, duk fa suna nan.
Idan kuɗin wannan ɗin ne ya musu yawa fa, kuɗin rijistar, tunda an ce an tsawwala kuɗaɗe da sauransu.
To ni ba mu taɓa zama da shi mai girma na yanzu shugaban tace fina-finai ba, shi Abba Mustapha, amma Alasan Kwalli muna waya muna magana. Idan ka je gurinsa, wallahi ko kuɗinka bai cika ba sai ya maka alfarma. In dai ya ma tambayoyi ya tabbatar ka zo ne don sana'a, baka zo ka shiga bayan rigar Kano ka shigo don lalata 'ya'yan mutane ba, ko don aibata mutane, ko don ka zama kawali. Ka san wasu na shigo harkar Kano don abu ukun nan, ba don sana'a ba.
Yanzu akwai maganganun da Abdallah Amdaz ya yi kwanaki a Hisba, wanda ya faɗi waɗannan abubuwan, ya ce ana kawalci da wasu abubuwa a masana'antar fim. Da gaske kenan ana yi ɗin?
Shi Abdullah Amdaz zai iya fitowa ya dafa Ƙur'ani ya rantsuwa bai taɓa kawalcin wata ba? Zai iya fitowa ya taɓa Ƙur'ani ya ce bai taɓa riƙe jaruma ba ko bai taɓa rungumar ta ba? Zai iya fitowa ya dafa Ƙur'ani? To ƙarya yake, halinsa ne, irin halinsa ne ya haɗu da kasan mai hali yana haɗuwa da masu irin halinsa.
To amma kai ma gashi yanzu ka maimaita.
Shi
Ka maimaita ka ce wasu suna shigowa don su kaza, don su kaza.
Alhamdulillah, shi ya faɗa ma wasu sun shigo Kano ba dan Allah ba, wasu sun shigo don su ji sirrinta su fita su yaɗa. Gashi nan muna tare da su.
A baya kowa ya san yadda kuke da jaruma 'yar auta. Kuna da aminci sosai a tsakanin kwatsam sai aka ji cewa kun yi rigima kaca-kaca, kun rabu dutse a hannun riga. Me za ka ce akan haka?
To ita Hajjaju uwar ɗaki na ce, kuma mai ƙaunata ce, mai son ci gaba na ce. Kawai dai ka san dai za a ga kamar ni da kai muna farin ciki, kana taimako na sosai. To sai an samu wanda za su ɗan shigo su ɗan yi wani abu. Ita kuma tana da saurin fushi.
Bayan ita akwai na kowa, wanda shi ma a da an san yadda kuke close, amma sai ga shi an ji abubuwa marasa daɗi sun gifta a tsakaninku. Me ya faru?
Ah, muna zaman lafiya da shi yanzu haka a gidan talabijin ɗin nan naku mun yi waya da shi. Ni duk wanda ya ce muna rigima da na kowa ko ya auta, wannan kawai sharri ne. Ka san na faɗa ma, ban sani ba ko tauraruwa ta ce ta zo tashi sama, shine abubuwan ne yake ta faruwa.
Duka bayan nan akwai abokinka IA Sarari, wanda aka fara fim ɗin ka na ɗan Lele da shi, kuma kwatsam sai aka zo aka ga an cire shi a cikin aikin gaba ɗaya. Shi ma ana ta maganganun cewa kun yi rigima, wasu ma suna cewa kai masa butulci da sauransu saboda abubuwan da ya yi maka da taimakon da ya yi maka. Me za ka iya cewa?
To wai mutum sai ya ɓoye abinsa ya zauna a kai, amma ka rasa ina yake fitowa. Ɗan adam kenan. Ba wata rigima take tsakaninmu da AI Sarari. Ba ta rigima tsakaninmu, kawai dai ka san akwai saɓanin fahimta, kuma aka ce fahimta fuska ko abin da aka ce kenan. Kawai ka san dai ɗan sha'ani ne in ya gifta, shi mutum ne mai saurin fushi wani zubin, kuma mai haƙuri sosai. Amma kuma ni har ga Allah duk abin da zai gifta na a ɓata min rai, ko waye kai ka nemi ka ɓata min rai, ko da cikin mu ɗaya da kai, zan ɗauke ka in dire ka a gefe har sai sanda na ƙara biya ta gurin zan kula ka.
Da gaske dai kun samu saɓanin kenan.
Eh, a'a.
Mutane suna ganin yawan rigingimun da ake da kai, ana ganin kamar laifinka ne, tunda kayi da wannan, kayi da wancan, kayi da wancan. Kusan duk wanda kuka zauna kuka yi samu kusanci da su sosai, ba wanda ba ku samu matsala ba.
To ai kuma sai ka tariyo magana ta ta baya.
Duk wanda zan samu saɓani da shi, na rantse da Allah da ya haliccan Allah yana ji na. Sai ya dawo ya kira ni a waya mun ci gaba da mu'amala ko waye shi. Ka ji na ce ma wallahi saboda akan gaskiya ta nake.
Menene dalili?
Ka san dai za ka riƙe gaskiya akan abin da ka ƙuduriya, in dai gaskiya ne to akwai matsala. In dai akan gaskiyarka kake, to Allah sai kai ta rigingimu da mutane.
Akwai abubuwa da suka faru lokacin da ake aikin fim ɗin Maikili.
Burin Asabe.
Eh, so akwai abubuwa da rigingimu da suka faru, za mu so ka ba mu labarin. Ana ganin kamar ku ne kuka shiga kuka dinga yayyafa wa rigima fiya-fiya, kuka tura wasu kuka shiga wajen ta ƙarfin tsiya. Me za ka ce akan haka?
To ai ka jirkita min ma gaba ɗaya labarin abin nawa. Ni aka zo aka fara sama akan aikin Burin Asabe. Sai na ce to a fara buɗe YouTube channel. Aka buɗe YouTube channel. Sai na ce za a ba mai promoting. Sai na ce kai ka a ba ma mai promoting. A bar ta a hannunka ta da hannuna. Tasha ta da hannuna, Mai Kila Hausa TV na rubuta. Ni na buɗe ta da hannuna. Aka zo fara Burin Asabe. Ni zan ja ragamar ma aiki. Sai aka sako wani, wane ne? Yan Uzuri ko yan Uzairu? Ni manta sunansa wallahi nake. Aka ce shi zai ja aiki.
Ana son wulaƙanci.
Sai aka yawwa yan Uzairu, sai aka canja aka ce ga wani Awwalu Kulkul.
‘Yan Wazir, ‘yan Wazir kake so ka ce?
Na ce to babu matsala ya ja, za a tafi akan producing ɗin. Aka samu wani Salisu marubuci ya rubuta aikin. Aka fara ɗora shi akan YouTube channel. Tasha ta fara tafiya ta fara tafiya, sai aka fara iyo a fa karɓo YouTube channel daga hannun SB Jakara. In ba rami me ka rami?
To ko ka yi musu wani abu na rashin gaskiya ko makamancin haka?
To ai baka bar ni na kai ƙarshe ba. Aka zo aka dinga rigingimu da sauransu na ainihi wani Usaini Fiyano makaɗi ne ɗan Jakara. Shi ya tallafa wa aikin da samo ƙauyuka da komai aka yi gama fim tas. Ficika ba a bani ba sama da kwana 10. A kashen duk uzurrukan ayyukana. Na dakatar da YouTube ɗina don YouTube ɗin wannan bawan Allah wanda bai da halacci a rayuwarsa. Shi ne kilin nan.
To,
Aka fara ɗora tirela, mutum kusan 80,000 suka kalli tirela. Ni na promoting ɗinta, ƙarfe 3 nake fara promoting ɗin tasha. Saboda Allah ya hore min abu ta fannin YouTube. Tasha aka fara ɗora fim ɗaya, biyu, uku, sai tasha ta kai within hours 4,000, ta kai subscriber 2,300. A karɓo tashan nan daga hannun SB Jakara me da me suka ɗau tasha gaba ɗaya. Aka da fa aka zo za a karɓi tasha, har wani mitin aka haɗa majalisa, sai ka rantse yau ga shugaban da ya yarda daga musulunci zai kawo abu. Na zo na kawo tasha. Na ce to me fara a karɓi tasha? Kawai muna son mu karɓe ta da sauransu, kowa dai da inda indarsa. A gurin na ce idan da haƙƙina a tashan nan, Allah kai ya ba fim ɗin nan ci gaba. Idan ba haƙƙina, Allah ya ƙasa da ni a Kano, ya ɗaga wannan kamfanin na Mai Kila a Kano. Fim ya kai aka fara biyan sa, aka tura tasha.
Allah.
Sanda za a tura tasha da sassafa zuwa kwankwasa gidan ubana. Wana za mu tafi tura tasha? Na ce Allah ya ɗaga tasha. Idan ba haƙƙina, idan da haƙƙina, Allah ya durƙusar da tasha in an karɓe ta.
Subhanallah.
Ai shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba, baya barin zalunci. Ido na fa nake hana bacci na kwana 8 akan tasha ta karɓu. Kullum addu'a nake. Da ya buɗi baki shi ne tasha. Ai addu'a nake zabga mata, kun san ni malami ne kai hawa buzu. Aka hau kan buzu, na ce a hau buzu a tashi daga nan gaba. Tasha ta karɓa, aka fara biya dala kusan 4 ta zo, ni kuma tasha ta ta dinga yin ƙasa a lokacin. Na ce to ko ina da wani haƙƙin a kansu ne ban sani ba, suna da haƙƙi a kaina. Sai kawai aka ce an gama Burin Asabe season 1. Ƙwaya fa 8 aka ɗora a ce an gama, yaushe ake fim ƙwaya 8 a ce an gama season 1? Fim da aka yi shi a ƙauye a fannin cin amana, a fannin can an wa wata ciki, abu daidai na ƙauye da sauransu aka rubuta fim yayi kyau. Season 2 aka ce an fita. A season 2 saurayin wata yarinya Karima da wace ce Laure ce a ciki ne ko menene? Sai kawai aka ce wai fim gaba ɗaya ya tashi ya koma birni. Shi wancan da bai taɓa yin karatun boko ba, noma ma a karkace yake yi, wai a ce ya zama likita a birni, har ya auri Karima da Saudi da Laure, har sun haihu ɗaya har ta mutu ma.
Har an yayi kuɗi a birni sauransu, an san dai dare ɗaya Allah kan yi bature. A yaushe aka yi haka a fim ɗin nan? Wannan wani hauka ne, an ɓata Kano suna.
To kai me yasa kake bibiyar su?
Saboda in tabbatar ina da haƙƙi a kansu, wallahi sai na bi su ɗaya ɗin kai su dubu, in dinga dan Allah su ban su haƙuri. Na san ne musu laifi, saboda ni ba mai iya riƙe abu ba ne a zuciyata.
To yanzu tsakaninku za a iya cewa addu'ar waye ta karɓu?
Ta SB Jakara ce.
Dalili?
Alhamdulillah. Ka je kai searching ɗin Jingau TV, tana da adadin subscriber 27,000. Ka je kai searching ɗin Mekili Hausa TV da na buɗe ta da hannuna na ce Allah ya ɗaukaka ta, tana subscriber 4,200 a yanzu haka. Sama da shekara 3 ba a taɓa cirar ko fucika ba. Ni ko na cire $100, na cire $200, na cire $170, na cire $80, na cire $177.
To ko abin da ake yawan faɗa akan 'yan Kannywood ne ya tabbata na yawan ƙulumboto da jefe-jefen juna da kuke yi?
Rasawa zan kulumboto sai wasu a gefe ƙananu waɗanda ba su kai darajar ɗan adam wasu ɗan adam ɗin ba. Allah ya raba ni da kulumboto. Allah, masu kallon mu, ku yi haƙuri in na faɗi wasu maganganu marasa daɗi, amma abin da yake zuciyata na samu dama na fitar. Yanzu ban da nadama komai. Wanda ya jawo shi na yi haƙuri. Ni mutum ne mai saurin fushi, amma da na hau saurin fushi in na sauko sai mu shekara muna mutunci.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona a ƙara haƙuri da juna, musamman a masana'antar Kannywood. Sannan abokanaina na waje waɗanda suke cewa muna yawan samun saɓani, ni akan gaskiya ta nake. Wanda ya riƙe gaskiya zai sha wahala, amma idan ta yi daɗi za a fi jin daɗi. Sannan ina ƙara maimaitawa, sunan gidan talabijin ɗin nan?
Kakaki 24.
Kakaki 24 tana kan manhajar Facebook, Kakaki 24 tana kan manhajar TikTok, Kakaki 24 tana kan manhajar YouTube channel, Kakaki 24 tana kan manhajar Instagram. Duk inda kai searching zaka ga Kakaki 24. Muna buƙatar Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV. Gidan TV ne da yake tsage gaskiyarsa, yake ba ƙananun furodusoci, ƙananun daraktoci, ƙananun jarumai artist damar fitar da abin da yake zuciyarsu. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin da kai mai gabatarwa.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar, Zubairu ‘yan Balan Naji, ke cewa wassalamu alaikum, sai mun haɗu wani makon insha Allahu.